Rana ta fito taɓin hannu bai karewa, shi kwarabo in ya tsaga na haka ne ba shi gujewa. Soyayya ita ce jigo a rayuwa. Rana ta fito taɓin hannu bai karewa, shi kwarabo in ya tsaga na haka ne ba shi gujewa. Soyayya ita ce jigo a rayuwa.
Ya hanya, ya kuma iyalan naka?
Lafiya lau, masha Allah.
To madalla, haka yayi.
Sunan wani gari a Suleja.
Wallahi duk abin da yake damuna, idan na ganka sai ya zama kaman toka ne a cikin iska. Duk hanyar da zaka bi ka sani dariya, ka san shi.
Ai, ni ban ga dalilin da sai san wani abu. Kuma me zai hana in saki dariya?
Ba na so ka ɗanɗana irin abin da na ɗanɗana ne.
Na san cewa mutuwar mijinki rashi ne da na sani. Kuma haƙuri ai magani ne, yau ko wata shida kenan. Ki daure Hajiya Salma, ki nemi zuciya ki ba.
Ina ta yin haka. Yanzu ma na sa salama a cikin zuciyana.
Haka ne, dama wani abu ne ke tafe da ni, to amma kuma kin san da ke ni da ke mun saba sosai. Ai ina ganin ya kamata a cikin fahimci dai.
Ba zan taɓa fahimta ba. Kaman akwati ne a rufe, ka san ba wanda ya san me yake cikinta sai mamallakinta.
Haka ne, kun ce wani abu. Ba damuwa, yanzu zan koma sai lokacin da na kin ji ko?
To, na gode Alhaji Bashir. Allah ya saka da alkhairi.
Wato ina son mata na yawaita ibada da addu'o'i. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa nake ƙara son ki. Kuma ba na so ki ji a bakin wani abin da yasa na gaya ki.
Na san kowace magana ce za ka min. Kawai ina so ka fito fili ka faɗa min abin da yake cikin ranka. Maganan Hajiya Salma ne. Tun ranar da mijinta ya rasu nake tsammanin haka daga gare ka.
Biki ƙarya ba. Haƙiƙa ina son ta, ba kuma zan daina son ta. Ya na gani kika zama haka? Me ya faru?
Ba kaina nake wa kuka ba, Alhaji. Tabbas na san Hajiya Salma ba za ta aure ka ba.
Rana ta fito ta ban hannu bai karewa. Shi kwarabo in ya tsaga na haka ne ba shi gujewa. Soyayya ita ce jigo
Za mu je gidan kawu.
a rayuwa.
Kawu.
Eh mana, ko ba za ka je ba?
Ki ce zan ga Tahir.
Ki ce zan ga Tahir. Na yadda za ka ga Tahir, amma ka sani da kashedi. Ka yadda? Kashedi shine idan aka zo za a maka allura ka ki tsayawa, za ka yi maganin Tahir. Ka yadda? Ka yadda?
Mama, zan je in saka ta.
Yanzu kana nufin Faisal ne zan zauna a ɗakin ka ina jira maka ɗaki ka je ka saka takalmi? Ok, Tango. Wai zan je in saka takalmi kamar zai je mu.
Faisal, yanzu idan na je gidanku ba za mu dinga yin faɗa ba.
Na? Haba Tahir, kai fa ɗan uwana ne. Baka san idan mun yi faɗa Momi za ta yi fushi da mu.
A'a, kuma ni ba na son ran ɓacin mu.
Sannu da dawowa. Da fatan kun dawo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Kun je kun daɗe. Akwai lokacin da na fara ji na ƙagu ina so in ganki.
Yanzu ma fa hutun space ne ya ƙare. In ba da haka ba da ba zan dawo saboda ƙauye ya fi nan da ni.
Ba ni batu kan so ni ma baki. Labarin farko zan saka sunanki. 1, 2, 3,
Soyayya ta kama ni,
4, 5, 6.
da na ganka zance ya ƙare.
Kin yi mini rana, na gode masoyiya. Kirki hannuna na fi so mai kewaya.
Ka yi min rana, na gode masoyina. Karke hannuna, na fi samun kewaya.
Yar gata wa zai taɓa ki ya sha mamaki. Mata fuskar ki haske kamar lantarki. Na saba da sauraron kalmar baki ki. Na yarda hace in turo don auren ki. Kyakkyawa na zaɓe ki a fannin mulki. San kowa ke ce talba mai sunan ki.
A duniya komai na san sirri, da ni da kai sai dai fatan kairi. Soyayyar mu ta gina ta yi tasiri, da ni da kai ana kiran mu da taurari. Duk sanadin so kowa bai rasa buri. Ƙauna kai zana ba, kai ne a kan gaba.
Na kira ki da rana mai zaga ko ina ke ce. An duba jini na siga na ki ciki yayi kwance. Soyayya ce haɗi na Allah kin ji ƙarshen zance. Ni na Kwarera ce ke kan so na dace, na sake faɗa idan ba ke kai sai ya kwance. Soyayya ta ki daban ce, ga ta a hannu zan baki.
Ciwon soyayya na sa jinya, da zuwa da Allah kunya na ƙara soyayya. Na cin magana yin ke haddasa jayayya, zaɓi mai kyau na sa a kau da ƙiyayya. Ni na zaɓa gidan ka za ka sha soyayya. Kowa ya ɗauko nashi, ni kai na sa akan gaba.
Hakika ke fitila ce duk inda ke akwai haske.
Alhaji Bashir kenan.
Ina son sanar da ke cewa tun daga ranar da Allah ya sa ni da marigayi muka fara ganin ki, ni ina son ki har. Daga wani lokacin har zuwa yanzu, haka na ɗauke ki. Matsayin ki bai canza, amma ban san me zaki ce.
Na san irin son da kake min a cikin ranka. Amma sai dai na tsinci kaina a cikin wani irin yanayi.
A halin da nake ciki, ina miki irin san da ba zan iya taɓa rabuwa da ke ba. Duk halin da kika tsinci kanki ciki, ina ciki tare da ke.
Ina da ɗa.
Na san akwai sako. Zan yi.
Shi kenan, zan yi tunani a kan maganar. Mun ji lokaci.
Rana in ta fito ta ban hannu bai karewa, shi kwarabo in ya tsaga na haka ne ba shi gujewa. Soyayya ita ce jigo a rayuwa.
Makarantar mu ɗaya da ni da matarka. Ɗakin mu ɗaya. Mun zama kamar 'yan biyu ni da ita. Ina son ka. Na ji zafi lokacin da ka gabatar da ni wa abokinka. Na ɗauke shi a matsayin ƙaddara, shi yasa na karɓe shi ba tare da ƙorafi ba.
Ila dai yana ji baya abu ne mai kyau. Amma ina mamaki da zaki watsi da magana ta akan ki fifita ƙawanci akan su.
Amma dai ana barin halak ko da wani. Kamar yadda ka bani wa abokinka, haka ne ma ya zama dole na barka wa ƙawana.
Kin ga, ba za ku zauna gida ɗaya ba. Kin ji ko?
Ina da marayu a hannuna. Yanzu haka ma na ƙaro wani daga ƙauyenmu ina riƙe da shi. Komai nasu yana kaina ne. Hankalina gaba ɗaya yana kansu. Ko da na aure ka, hankalina ba zai taɓa dawowa kanka.
Shi ke. Kin ƙara karya min zuciya. Amma ba zan takura miki ba. Sai dai duk ranar da kika shirya, ki tuntuɓe ni.
Rana, rana.
Wallahi Hajiya, to abun ne gabaki ɗaya in kika duba, riban ma ai ba ta da yawa. Eh, na gode. Ga yara ba sai shigo ba da magana. Na gode ku. Yawwa.
Sai yanzu.
Ya mami mun ɗan tsaya haɗa takardu ne a ciki.
To ina ɗan uwan naka yake?
Ya tashi amma ya koma ya ce wai shi ba zai je makaranta ba yau.
Wallahi ƙarya yake mai. Kai matsalar ka kenan wallahi.
Ai na ɗauka yau za ku je makaranta.
Mami, dama an ba da hutu ne a makaranta?
Gidan ku aka bari.
Wallahi kullum shi ke sani. Da mun tashi mun shirya za mu tafi sai ya zaɓi wani abu.
Wallahi mami ƙarya yake. Ƙarya yake ba na riga shi fitowa ba ne.
Yau ba. Ku je ku ci abinci kada abincin ku ya huce ku samu ku tafi ko?
Gaskiya mun fa yau ana jin cin abinci.
To me ya faru?
Ƙarin kuɗi muke buƙata.
Shi kenan za a ƙara muku.
Dama kuma ya ce in faɗa miki shi ya samu matar aure ya zo.
Wallahi kai. Wallahi ƙarya yake mu.
To ma haka baka cin abincin za ka yi aure? Mu je ku samu ku ci kada ya huce. Kuma dan Allah na bari. Dan Allah, idan kun tafi, kun tuƙi a hankali. To na ci kunkunan nawa. Sun ci. Kun tuƙi a hankali.
Me za ka tsaya kana kallo na mu je mana. Mun ɗin za ka sa a gaba.
To ni na ma ba sa nake. Allah ya tsare. Allah ba da sa'a.
Wallahi je ne na ji mama suna tattaunawa da wata ƙawarta akan maganar auren. Allah kar mu yadda.
Mama kuma? To ai ni aure na zaɓa ai.
Kai da Allah da gaske nake maganar nan ba.
Ta hankali mama. Ba za mu taɓa yin aure ba sai mun gama makaranta mu san wanda za mu yi.
To ma an yi maganar auren ina ƴan matan ma.
Sai mu ne ba ma gani.
Idan lokacin aure aka ce ka fito da mace, kai wace iriyar kalar mace kake so?
Ni? A duk wanda ta zaɓa mun, duk wanda ya kai kwanta ma, zaɓa mun nan.
Allah ko?
Wallahi. Assalamu alaikum.
Kai ne na mu Faisal.
Ka huta a
A'a. Ga manya ga manya ga manya dai ne.
tinkin mai gashi.
Wallahi normal. Ya na gan ku a nan a zaune ba a lectures a class ne.
Wallahi tuntuni muke nan kwata-kwata malamar yau bata shigo ba ma.
Ka gani ba? Last week ma haka ta yi mana ba. Ta ƙi zuwa kuma washe gari tana zuwa ta ba mu asali. Aisha lafiya na ganku kuma jigun jigun ba magana ne kwata kwata.
Kawai ka bar mu mu ji da abin da yake damu.
Me kuma yake damun ku?
Ai gwara kuma ma a kan.
Kamar ya kenan?
Gida ne aka ce ta fito da miji, idan ba haka ba za a mata auren dole.
Kun ga ɗan uwan nawa har ya gudu. Shi daga an yi magana aure da yake shi kwata kwata ba tsarin sa ba ne. Har ya samu ya gudu. Amma kuma ni na ganin a yanda Allah ya ku da kyau haka. In dai kun tashi auren kuka fito da miji ai da wuri za ku fito. Ha. Ni fa ka ganni nan fa idan na tashi aure fa duk wani magana school aje shi zan yi. In dai na ga wadda ta yi min zan yi aure na ne kawai na wuce gurin.
I trust you, I trust you.
Wallahi aure na kawai zan yi.
Na gode Faisal. Dama mazan duk irin ka ne wallahi da kowa ya ji daɗi.
Wallahi da kowa zai sha na mu ai shaf shaf ne. Haka abin yake ai.
To kawai mu haura mana to.
To mu je sama ko?
Waya, to waya. Kai ne namu Faisal.
Ka huta tinkin mai.
Rana, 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 rana ta fito ta ban hannu bai karewa. Shi kwarabo in ya tsaga na haka ne ba shi gujewa. Soyayya ita ce jigo a rayuwa.
Kai ba ka gani ne?
Me kenan?
Oke, da gangan ma kai kenan.
Mene?
Dama haka maza kuke, sai ku banka da mutum a hanya, sai ku har ba ku gan shi ba.
Au, ai na ɗauka ni aka bige, ashe tuhumar ta ake.
Oke, ni ma zan baka haƙuri.
Zan baki haƙuri a matsayina na saurayi. Allah ya baki.
Amma ba a nan makarantar kake ba ko?
Sun wurin yana da.
Au, haƙuri za ki tsaya kina bashi? Lallai baki da aiki.
Gaskiya samun ma sai an yi da gaske.
Solomon, ma yi kin taɓa ganin mai sunan na?
Ko kun zauna shiru haka ba kwa magana.
Ka bari kawai, wallahi lectures ɗin ce gaba ɗaya yau ba daɗi.
Kamar ya lectures kuma ba daɗi.
Wallahi wani mugun lecturer aka kawo mana ko? Minti ɗaya in ka ƙara baka shiga lectures ɗinsa ba ka yi missing, ba shi da mutunci.
To wannan ai ba wani abu ne ba, ai daidai kenan, sun fi daɗin sha'ani, sai a ɗan samu wani abu a wasu.
Kai da zaka ba su shawara ta gari ka ce su ba da cin hanci?
To broda, da a tsaya a ɓata ma lokaci ko kuma a ci ma mutunci, ba gara ka ba da wani abu a wasu gurin ba. Cin hanci ne fa kowa na karɓa ne.
A'a, gaskiya ba wannan shawarar ya kamata ka ba mu ba. Kamata yayi kawai ka ce mana mu dinga zuwa da wuri.
Wato ku dinga kwana a hutu ma ni ne.
Kai da Allah, dan tun ɗazu kun wahalar da ni, na tsince neman ku nake ta yi dan Allah. Haba, wani irin wulaƙanci ne wannan dan Allah.
Rana kika ɗebo ba.
Ban gane rana na ɗibo ba. Ni dai na sha ruwa.
Eh, ga ƙari ma ki ƙara.
Zauna. Dan matsa min da Allah ke. Wani labari ne ma kuke?
Labarin ku.
Gaskiya ka ci gari. Saboda komai nawa naka ne.
Ban fahimce ki ba. Kin da ni a wani layi. Na kasa gane.
Gaskiya ka haɗu fa.
Ko dai kin sha wani abu?
Eh, ina cikin maye.
Haba, yanzu na ji magana.
Amma mayan son ka.
Ko dai Faisal ne ya aiko ki?
Ai ni na fi ƙarfin wani ya aiko ni, sai dai ni in aiko kaina. Saboda ban taɓa neman abu na rasa ba.
Ni ba abu ba ne, mutum ne, saboda haka na bambanta.
Kana nufin baka sona?
Ba dan baki ba. Sai don wani dalili na wanda kuma ni karatu ne na faɗa miki a baya. Banana ta.
Ba zan baka ba har sai ka faɗa min sunanka.
Sunana Tahir Abdallah.
Suna amaryar taka? Farida Bashir.
Manaja.
Na.
Gashi. Na ga wannan yamma.
Na.
Sai kuma ka je ka haɗa cinikinmu na shekarar da ya gabata. Gaba ɗaya a haɗa a kawo shi.
To.
Sa'annan kuma ina so ka je ka binciko ka gane cewa Wani munafiki ne yake zuwa yake haɗa mu da gwamnati akan maganar kuɗin haraji. Ake cewa ba ma biyan haraji kamar yadda ya kamata.
Wannan gaskiya. Za a yi haka.
Allah ya yarda. Bayan haka, ina so a rage farashin siga. A sauko da shi saboda mutane su samu sawaba. Ina so matsayinmu ya koma na ɗaya kamar yadda muka saba a baya.
Hajiya. Hajiya, in fa muka rage farashin nan, yan riba za ta dawo ɗan haka ne ba. Ai, ina ga ban ga dalilin da za mu rage ba, Hajiya.
Shamsu, abin da na ce kenan, na ce a rage farashin siga.
An gama. Insha Allah za a yi.
Allah ya yarda.
Gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mom. Manaja.
Eh, barka shi lafiya lau, ya karatu?
Na Alhamdulillah.
Masha Allah. Allah ya sallama.
Wallahi.
To, manaja ka wuce.
To.
Ya so gobe a ofis sai mu haɗu mu ƙarasa maganganun ko?
To, insha Allah.
Yawwa, na gode, na gode.
Na baki lafiya. To. To Hajiya.
Manaja sai an jima.
Insha Allah.
Ya.
Yau kai ne manajan koshi. Ya na ganka kai kaɗai?
Wallahi mom. Na dawo ne dai kawai.
Daman ba tare kuke dawowa ba ne?
Eh, wallahi wata ce ta biyo mu su Faisal suka sa take son tana.
Tabawa,
Na Hajiya.
kawo masa abinci.
Ah, kai ki kawo mu abinci ruwa kawai sai Faisal ya dawo. Zan ci abinci.
Wace yarinya ce wannan?
Mom, su Faisal ne suka yi min shigantaka wallahi suka sa wata yarinya ta biyo ni saboda sun san ni ba mai kula mata ba.
Ai a kwana a tashi ba wahala. Da a ƙauye ne da yanzu tuntuni kuna da mata har ma da 'ya'ya a gabanku.
Yawwa, kin ga ko mom ai har na tuna wallahi yaushe za mu je ƙauyen gaida kawu.
Baka manta da ƙauyen ba kenan? Na rage ka da wani abu ne? Ko kuma ba na maka abin da ranka yake so? Ba na so. Ba na so na sake jin zancen ƙauye a bakinka. Har sai dai idan ni da kaina ne na maka maganar nan.
Amma, Mom, na ga idan za ki je ƙauyen nan da kina gayyata ta, da kina gayyatar ni da Faisal, amma yanzu na ga sai dai ki tafi ke kaɗai.
Tashi ka bar waje.
In Faisal ya dawo kai ya jira ni kawai ya ci abincin.
Rana, rana, rana ta fito ta Hannu bai karewa, shi kwarabo in ya tsaga na haka ne ba shi gujewa. Soyayya ita ce jigo a rayuwa.
Sarki ya tabbata ga Allah wanda ya yi wannan kyakkyawar fuska.
Malam, kai kuma waye?
Ban taɓa jin murya mai daɗin taki ba. Haka zalika ban taɓa ganin kyakkyawar fuska irin taki ba.
In ka gama tsara ni, ni zan tafi gida.
Kinga. Dan Allah dan Allah ki rage min.
A ina ne zan aje ka?
Ai daga yau hanyar mu ɗaya. Na ma zama maganin ɗinki. Ke ba ma haka ba, daga yau ni da ke masaukin mu ɗaya.
Gaskiya kana da abin dariya.
Haka ne, in har kika aure ni kullum sai na sa ki dariya.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi.
Ke ma kya faɗa. Ban taɓa ganin ki ba. Amma a yanzu ba zan iya rayuwa ba in ba tare da ke ba. Ina son ki, ina tsananin ƙaunar ki.
Na gode. Amma ka makara. Ba kuma dan ba na son ka ba ne. Na riga na miƙa wa wani zuciyata.
Idan da hali, please, ki ɗan bani dama ko kaɗan ne.
A gaskiya ba zan iya haka ba. Saboda zuciyata ba ta ganin kowa sai shi.
Amma ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Farida Bashir. Ina fatan za ka iya mantawa da ni.
Hakan ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ja mota mata kawai.
‘Yan makaranta. ‘Yan makaranta.
Mummy, wallahi kin katse min tunani.
To tunanin har yafi cin abinci?
Wallahi Mummy, tunanin nan da nake ya fiye min cin abinci.
Ko wa rubuta min ƴata ce haka?
Mummy, wani kyakkyawa ne muka haɗu da shi a makaranta. Lokacin da na gan shi, yadda kika san tauraron da ya fi kowane tauraro haske. Gaskiya sirkinki yana da kyau.
Na shiga uku. Jama'a ku kawo min ɗauki. ‘Yata ta haukace. To, kin ga. Ki tashi mu je ki ci abinci.
Mummy, ni na ƙoshi, wannan tunanin da nake ya ƙosar da ni.
To so kike dinga kallon ki kullum a rami? Ki tashi mu je ki ci ko da kaɗan ne.
To shikenan Mummy, zan je in ci.
Kin san me yasa nake so ki auren soyayya? Saboda gudun abin da ya faru da kada ya faru da ke. Zaman nan da nake a gidan nan saboda ke nake zama.
Ki haƙuri Mummy. Hawayenki tamkar gobara ne a cikin raina. Amma wata rana abba na zai zo ya gane. Har ya baki haƙuri. Kana ya nuna irin ɗimbin soyayyar da yake maki.
Haka ne. Suke da shi duk ɗaya ne.
Kamar ya Mummy?
Idan kuka kai kai akan abu, ko idan kun ga abu kuna so, ba mai iya hana ku.
Kaga mutumin ka ko? Yau gaba ɗaya ya hau sama, na rasa me yake damun shi.
Ko dai wani abu ya faru ne?
Ba na so na ga hankalinsa a tashi.
Tashin hankalinsa yana tayar da nawa. Kwata-kwata ba na samun natsuwa idan na gan shi haka.
Ki haƙuri mama, bari ma na gani. Ka ga ɗan uwana. Ka ga mom tana cikin tashin hankali ganin ka cikin wannan yanayi. Dan Allah me ke faruwa?
Bai ba wani.
Wallahi duk kasa hankalin ya tashi.
Na gode ƙwarai. Ka tafi ka bar nama.
A gaban mom kake faɗa wannan maganar kunya baka ji?
Ka gaya min ɗin na ga abokiyar rayuwata.
Kai baka da baki kenan. Kada fa sai na zo na ganta in ganta wata mummuna.
Ai na gaya ma ko ɗawisu zai wuce sai ya tsaya ya jinjina maka.
Allah. Ya kamata a nemo likita. Dan dole sai an duba ka.
Rana, rana, rana.
Akwai abin da na tambayi mami, amma ta kasa gaya min. Shi yasa na ce ko zan iya tambayar ka?
Wato kina tunanin amsar na gare ni kenan ko?
Eh, Abba, tambayar biyu ne zan yi.
Ina sauraron ki, kin san cewa lokaci na naki ne. Tambayoyi ko sun kai 100 ma zan iya baki amsa. Bismillah.
Abba, wani lokaci sai mami ta gaya min cewa irin kai na biyo wurin kafiya in dai ina son abu.
Na?
Abba, in dai abu na gaskiya ne, na san zan same shi.
Haka ne. Mahaifiyarki ba ta yi ƙarya ba. Wannan shine dalilin da ya sa duk abin da na sa a gaba nake so nakan jajirce ga cewa na same shi.
Na ji daɗi Abba, hankalina ya fara kwanciya.
Amma fa akwai gargaɗi ɗaya da zan miki. Idan so har na gaske ne, ka ƙwallafa ranka a kan shi. Yakan iya zame ma ciwon zuciya daga ƙarshe. Saboda haka ki taka tsantsan, kin ji ko?
Amma Abba, ka taɓa neman abu ne ba ka samu ba?
Mahaifiyarki ce ta sake min wannan tambayar ko kuwa?
Wannan zancen ku ce ba ta ni ba ruwa.
Abba.
Kai, tashi ki ba mutane wuri, tashi ki ba mu guri. Tashi na ce. Wannan hawayen da na gani a idanunta ya karya min da zuciya.
Ai da kai kake so a bata. In ba ka wata ya zama tana maka irin wa'annan tambayoyi.
Ki rarrashi ta kafin na dawo, kin ji ko?
Ko za ki yarda in ɗauke ka in kai ka ziyara gidan ƙawa?
Na gaya miki babu wani sauran al'amari tsakanina da ita. Me yasa ku ji?
Laifin wani baya shafan wani, shekara da shekaru ba mu haɗu ba.
Daga can sai ku je makaranta. Ba matsala.
Je ko?
A'a haba, sai dai kai ka je kawai.
Ban gane ba.
A nan gurin na haɗu da yarinyar nan jiya. Saboda haka ba zan tafi ba sai na ga zuwanta.
To ka sani ko har ta zo ta tafi ma?
Ban ga motanta ba a gurin. Saboda haka bata zo ba kenan.
Kaga, dan Allah mu tafi kada mu latti.
Ka san Allah, in ban ga zuwan yarinyar nan ba.
Allah ko Barira, to ki kwanta da hankalinki. Insha Allah gidan nan za ki shigo shi ki zauna a cikinsa da sunan aure ko mahaifinki yana so ko baya so.
Wai na sai.
Sun tafi makaranta ƙawata. Wannan makaranta dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sai ka ce cin tuwon makauniya. Allah Allah nake su gama karatun nan ni ma in samu na zauna na huta.
Ki kwantar da hankalinki, ai kamar yau ne.
Gaskiya ne. To, ku samu ku sa wani abu mai sanyi a cikin ku ko?
Mami, kun san dai kuna cin mata.
Kin ga, ki ɗauki motar ki.
Na ne mami.
Ke, har wani sauri sauri kike yi? Ɗauka yin ki je, ni in ta gama na ɗauko ta a dawo na dawo da ita gida. Ba za ki sha komai ba?
Ai da ba na san abin da zaki ci.
To me kike so na ci? Ƙawata.
Na?
Kin san mijinki baya son ganin ci gaban kamfani na gaba ɗaya. Zan yi mamaki idan kika ce min baki san magana ba.
Ƙawata. Wannan abin yana bani mamaki kuma yana ɗaure min kai. Abin da ya sa na zo gidan nan kenan. Daga farko na yi tunanin cewa ko kin yarda da kika yi da shi ne, shi yasa yake miki haka.
To Lare, menene idan ba haka ba?
Kin san fa tsakanin shi da marigayi mijinki. Wataƙila ko akwai wani abin da kika sani ɓoyayye wanda wani bai sani ba.
Muradin zuciya, ni da ke soyayya zami.
Muradin zuciya, ni da kai soyayya zami.
Na ci kwalliya domin tarbar masoyiya, wacce ita ce ke share ƙwallon idaniya. Ki dube ni, ni ne kalarki, nai sa'ada ce da irinki. Soyayya sai da ke zane, ba ke babu ni. So, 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 so.
Soyayya kamar ruwa take shiga, zakin tawa zai haɗa shi da siga. Ta guje ne farko hanta ta jijjiga, ta yi kamo ba tasiri ga mai ziga. Komai duhun dare kai zan hanga, kai ne fitilar da ke raina.
So, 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 so. Ayye ma'anar soyayya zan sanar da ke ‘yan mata. Shafin ta na buɗe zan karanta sai ki fahimta. Ita ba ta duban sarauta ko cancanta.
Da ta so ta shige zuciya ba a hana ta. Sannan a sannan na gine yi miki rami na kin faɗa. Na jawo ra'ayin ki silar so ne kin bene.
Ni da na yi zaton ba masoyin kirki. Haɗuwar nan tamu da kai sai na gano aiki. Na duba so ai sai da kula za a samu shauƙi. Matsayin da wani bai tadda ba kai ku ka zo. Kai ne ka jalin zami na muka ke ta hazo. Zabi na raina a dole za na kira ka gwarzo. Haka shi ne farin cikin raina.
Faisal, sai gobe. Billahi.
To me yana wani duka na kuma ka san abin da ya tsaye da ni nan? Kullum a rage ma hanya, yau ba za a rage ba.
Wa kake jira ana?
Ke kaɗai na taɓa jira. Kuma ke nake jira.
Ba na gaya maka daina jira na ba.
Wataƙila na ci gaba da bibiya in dace. Kin san wani abu ka?
A'a.
La yau ko rana kishi nake da ita a kanki, ko rana bana so ta taɓa ki saboda ke tawa ce.
Ni ba taka bace.
Ba wanda ya isa ya ƙwace ki a hannuna.
Ba za ka tilasta ni dole sai na yi soyayya da kai ba. Saboda ba ta yiwa kana bibiya da
Sai ki tsaya ki ji saƙon da zuciyata take so ta isar miki. Idan ya so, sai ki tafi ki bani. Mu biyu ne a gidanmu, ni da ɗan uwana. Akwai lokacin da sakamakon ya yi haɗari na kamu da heart attack. Ba na so na ƙara shiga wannan yanayi wanda zai ƙara sa ni cikin wannan lalura. Ki amince da ni, Farida.
Ya ma sunanka?
Sunana Faisal Abdullahi.
Faisal, zan baka amsa gobe insha Allah. Saboda ba zan so ni ma in ƙara ka samu hatata.
Daɗina da masoyi akwai karatu.
Ai wurin ka muke.
Ina da miki.
Ka fi kowa son kuma menene ya kawo. Ƙawata idan ta rufe idan ta kai kike gani. Idan tana bacci kai kike gani.
Ban taɓa tunanin ɗa namiji zai wahalar da ni ba. Me kake sai in yi in tabbatar maka da cewa ina son ka?
Son ne ba na so Farida. Kaɗaici kuma ba matsala ta bace. Don Allah ki rabu da ni.
Rana, rana, rana ta fito ta ban hannu bai karewa. Shi kwarabo in ya tsaga na haka ne ba shi gujewa. Soyayya ita ce jigo a rayuwa. Rana, rana, rana.
Ban taɓa tsanar kaina ba kamar yau. Wai ni ce da kaina nake yi ma namiji magiya. Ina roƙon shi amma kwata-kwata ya ƙi saurara ta.
Wayansu mazan makafi ne Farida, wataƙila har yanzu hankalinsa bai juyo irin suran da Allah ya miki ba.
Ban taɓa ganin muskilin mutum irin Tahir ba.
Wallahi sai na karya kwaɗon da Tahir ya saka a cikin ransa.
A, ni ai da na zata kin ƙyale shi.
Rana ta fito ta ban hannu bai karewa. Shi kwarabo in ya tsaga na haka ne ba shi gujewa. Soyayya ita ce jigo a rayuwa. Rana ta fito ta ban hannu bai karewa. Shi kwarabo in ya tsaga na haka ne ba shi gujewa. Soyayya ita ce jigo a rayuwa.